Matsalar wannan airport, an zo haka an fitar da iyaka, kuma mun ji cewa mai girma gwamna ya yi alkawarin cewa tabbas duk inda danga waya tabba baya, to wurin nan ya fita. To bacin an ƙare fitar da filin jirgi, shikenan sai ga shi an zo kuma daga baya an zo an taso an wuce ɗaki tara, an taso an dai raba hanya kusan kashi biyu, ana kusan ana hangen garinmu. Daga nan sai an ka sa sabuwar shara yau Lahadi, an kai arewa da ita. Arewa ɗin da an kai da ita, shikenan kawai sai ba da gaba ɗaya kwata-kwata an kwashe da sauran gonakinmu waɗanda ba auna ba, sannan da gidajen da muke, duka gidajen gaba ɗaya an yi wani saiti na gaba ɗaya za a kwashe su. To shine sai muka taso.
Ku ci gaba da kasancewa da Usain TV, kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba.
Mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Usan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Tasha ce wadda take ci gaba da kawo maku shirarruwa na musamman. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, muna ansa bakoncin wasu baƙi wanda suka zo tare da wani ƙorafi akan wannan gwamnati da kuma ma'aikatan Zagis domin bayyana albarkacin bakin su kamar yadda dokar ƙasa ta bayar. Amma Hausawa na cewa waƙa da bakin mai tafi daɗi. Malam, za mu so mu fara sanin sunanka kafin mu shiga cikin shirin.
Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni na zo ne daga Katogi, sunana Isa Musa, wanda kuma mafi yawanci aka fi sani na da shi Isa Sauƙi.
To me ya tafi tare da kai, menene ƙorafinka?
Wato abin da a ƙorafina, ko kuma in ce ƙorafinmu, saboda an zo dangance da muna zuwa da mu da sauran dai 'yan uwanmu, muka ce to bari mu yi ma waɗannan bayan Allah tambaya, shin wannan aikin da kuke yi, shin da izinin wa kuke yin shi? Da izinin mai girma gwamna, ko da izinin shugaban uban ƙasa na rawaya, ko daga ɗaya daga cikin sunayen hakiman da muke da su akwai sunan mutum ɗaya wanda an ka zo za a yi wannan aikin da sa hannun shi? To sai sun ka ce mana mai girma gwamna ya ba su dama, ya ce gaba ɗaya Katoge ba a ba mu notice, kawai gaba ɗaya a zo a rusa gidajen namu gaba ɗaya, da gidan da mun kai sababbi da waɗanda muke cikin su gaba ɗaya a roshe su. Ya an ka roshe su, shikenan kawai to ana buƙatar filin saboda an biya mu. Shine muka ce to kai Siraju, shi Siraju ne wanda yake shugaban masu awon wurin, dama duk auna aunan da an kai shi yayi awon. To shikenan sai ya ce mana to shi jiya har ƙarfe 2 na dare suna ganawa da gwamna akan wannan matsalar. To shine yanzu ya ba da dama, gwamna ya ce wallahi sai an roshe garinmu. Muka ce sai an roshe garinmu? Ya ce. Muka ce to Allah ya sauwaƙe. Shikenan sai wanda yake direban nashi sai nuna mana cewa wallahi sai kun tashi, wallahi sai kun tashi, rantsuwa ta kai nawa. Shine mu kuma hankalin mai tashi. To dama muna da manufa kusan mun fi ƙarfin wajen wata 5, abin da muke so mu kawo kokenmu ga mai girma gwamna. To sai ya kasance ba mu san hanyar bi ba. To shine dai ɗaya daga cikin masoyanmu na nan cikin gari, muna ta dai tambaya har Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu wanda zai ƙara wayan mana da kanmu, yadda ko da su da suke ganin kanmu ba mu san yancin kanmu ba, muna ƙauye, za su shigo ƙauye su zalunce mu. To ga mafita. Shine ya kwatanta mana wannan ofis ɗin mai alfarma kuma mai albarka. Shine muka ce to insha Allah yau za mu zo mu kawo kokenmu gare ta kuma zuwa ga mai girma gwamna, domin mai girma gwamna yana kulawa da wannan ofis ɗin, saboda duk abin da za ta aiwatar tana yin abu ne bisa ga tsakaninta da Allah, babu nuna son kai, babu nuna dai wani haka wani zalunci daga cikin lamarin. To shi.
To akwai wani mataki da kuka ɗauka bisa ga wannan na ƙila kaiwa ga wasu hukumomi kafin zuwa a wannan kafa?
To kusan ce Babu matakin da mun ka taɓa kaiwa, sai dai duk abin da suke mun kawo na gani mun zura musu. Saboda mi? Saboda muna tunanin kada mu yi magana a ce ba mu biyayya ga shugabanninmu. Shine sa ba mu cewa komai, iyaka mun kawo dai na gani mun zura musu.
To yanzu a wuraren da ake so, akwai wani biya da aka yi kasa ka'ida idan an zo ana biya, akwai wasu kuɗaɗe da aka baku ko wani canjin wuri da sauransu, ko dai babu wani abu?
Yawa, to a lokacin Matawalle ni nan ina da ɗaki biyu da kicin da toilet da sauran wasu wurare dai gaba ɗaya waɗanda suke na keɓe daga cikin shiyar da nake. To abin da ke faruwa, abin da an ka bani ₦163,000 su ne an ka bani madadin wannan ɗakunan nan. Daga nan shikenan, to sai aka nuna mana filaye, aka ce to wannan filayen su ne ake buƙatar mu koma 50 by 50. Aƙalla ni ɗin nan ina da ɗana 11, amma an nuna mana guri, an ce ga gurin da za mu koma 50 by 50. Ko ni nazari na ce to 163,000 ban san ta hanyar da za a yi su gina man ɗaki biyu ba da kicin da toilet da sauran guraren baccin yarana, sannan kuma da sauran dai wasu abubuwa dai waɗanda Allah ya mallaka mana dai na rayuwa.
To a ci gaba da tattaunawa tare da wayannan shugabanni kuma masu haƙƙi a wayannan filaye da kuma gidaje a wannan gari mai albarka. Za mu so mu san, mu ji ta bakin baba. Ranka dai, za mu so mu san sunanka daga sunan garin.
Assalamu alaikum. Ni Salisu Adamu sunana.
To daga wani gari kake?
Daga Katoge.
To alhamdulillah, kana ɗaya daga cikin dattijai ko kuma mazauna garin Katoge.
Eh, mazauna garin Katoge duka ni a iyayensu yanzu.
To gashi ka ji abin da ɗan uwanka ya faɗi akan abin da ya shafi gidajenku da filayenku. Shin ko menene gaskiyar wanga lamari kuma ya abin yake?
Wannan magana da ya faɗi gaskiya ce. Lalle ni ma nan kaina gidana ɗaki na biyar, amma guda an na kwano. Huɗu na ƙasa ne da makewayi da wurin sanwa. Amma ni 170,000 an ka bani na hilin gidana.
To kasancewar ka a mazauni wannan gari, ya yi bayani akan irin yadda bayan wannan gidaje da hilaye da aka ansa naku ko gonaki, yanzu kuma ga wani abu ya shiga ciki. Menene gaskiyar wannan al'amari kuma menene kiran ka ga gwamnati?
Ni kira na ga gwamnati mai adalci ta taimaka muna. Wannan wuri da muke zanne yanzu, mu dai ba inda muka son abin mu da shi irin wurin nan, saboda mun dai rayuwar mu ta haɗu da wurin nan, sannan kuma wurin zanne muke lahiya. Zanne muke lahiya ga wurin nan, kuma ba cuta ba cutarwa.
To kasancewar gashi yanzu kuma an kawo mota wadda za ta share wuri ko za ta ansa muku gonaki, ya ka ji ga wanga abu da ya faru?
To gaskiya ga ɗazu lokacin da motar nan ta zo, tsakanin da Allah ni sai da ma idanuna sun ka ruhi, na ma bar gani gaba ɗaya. Amma duk awon da an kai na gonakinmu, an fasa gonakinmu ciki sosai. Amma ba mu samu damuwa da shi ba, don mun san aikin gwamnati ne, babu wanda ya kai ga ƙarshen gwamnati. Kuma wagga gwamnati abin da ta yi bisa ga tsakani da Allah ta yi ne, sai dai in ta baya a ba talaka abu ne a hana mai, a iba a ɗan 'yan mashi. Amma ita gwamnati saboda Allah ta tsaya ga Allah ta yi aikinta.
To kai yanzu akwai wata gona ko gida da ka rasa a wannan lokaci?
Eh.
Kamar nawa?
Gona ta ni guda ce. Koya 100 ce da 12. Gargare biyar. Lalle ita ce ta shiga cikin hilin jirgi.
To akwai wani abu da an kama tanadi kafin wannan?
Eh, an ba ni kuɗi 600,000.
600,000.
Eh, yanzu ba.
Yanzu.
Eh.
To an ce akwai musanyawa da aka yi na wasu filaye haka da sauransu. Kai ma kana ɗaya daga cikin wanda ka amfana da wannan?
Eh, an ba ni hili.
To da ƙarshe yanzu menene kiran ka ga gwamnati na wannan abu da ya faru da kuma wannan ƙorafi da kuke so ku isar?
Abin da a kira na ga gwamnati, a taimaka mana wannan wuri dai, tunda ba ya shiga waya ba, kuma mai girma gwamna ya faɗi ko ta rediyo mun jiya. Ya ce duk inda bai shiga waya ba ko an auna shi, wannan ba ruwa ne da shi. To wanga laihi na 'yan tamfula na ne masu zuwa suna son su tashe mu wurin, saboda suna da magoya baya.
Cikin makwabtayyan mu duk ba ko ina su dai suna fata tunda an dai samu ɗan abun da an ka yan muna kwanan baya, to su tashe mu wurin.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna ci gaba da tattaunawa tare da wayannan mazauna gari domin tattaunawa akan abin da ya shafi wayannan gonaki nasu da gidajensu. A shiga ta kawo ga malami na ƙarshe. Malam, za mu so mu san cikakken sunanka daga garin.
Assalamu alaikum, sunana Shehu Ibrahim.
To Malam Shehu Ibrahim, daga wani gari kenan?
Ina Katoge.
Katoge.
Eh.
To Katoge a wace ƙaramar hukuma ce?
Ƙaramar hukumar Bungudu ce.
Alhamdulillah. To kasancewar ka kana ɗaya daga cikin mazauna a wannan gari, menene ya tafi tare da kai kuma menene?
Alhamdulillah, abin da aka da ni, ni dai ina nan zaune ga wurin nan. Allah ya kawo lokacin Matawalle, an ka zo an kai awon airport. Ni ina da gona, ina ganin za ka ta kai hekta 5. Don gona nan taƙaice duk shekara ina noma sama da buhu 200, 250, kai har 300 na taɓa yi. To ibtila'in ga ya lutsa da mu an kasa ta ciki. To amma duk da haka nan na ban ma Allah iko, don na san Allah shi yake shi da shi ka adda arziki. To shine an ka zo an kai bani biya, da an ka bani biya ni ga gonan nan gaba ɗaya kuɗin nan 1,225,000 su an ka bani ga gonan nan gaba ɗaya. Na ce to alhamdulillah, Allah shi mana mahita. Sai an to an yi awo da gidajenmu, da an kai awo da gidajenmu to sun shiga farko. To daga nan daga baya sai an ka ce za a zo dai kai tsaye a hidda airport. Idan an ka hidda airport, to wanda duk ya san ya shiga airport to ya bada hilin gwamnati, ko an ba shi kuɗi ma ko ba a ba shi ba, shi ya haƙuri, tunda abu ne wanda ya ce yana iya cimma kowa. To an ka zo an kai awo da na'urorin su sun kai awo, sai Allah ya taimake mu garin mu ya hita. Da ya hita sai an ka hidda airport, an ka sa darnen waya. To daga bayan darnen waya kuma an ka zo an kai mana titi wanda muka zarga-zarga muna zuwa nan Gusau da sauransu, nan hanyar ma bakin gidan mu ta kabi. To shine yanzu kuma daga baya sai sun ka zo sun ka nuna cewa wai kuma gwamna ya ce a dawo bayan waya, bayan ma titin da an kai mana ana aune aune, wai kuma mu su mu tashi. Mun ka ce mu mu tashi, an ka ce shi wannan darakta sai ya ce ai ma musamman gaba ɗaya ma mu ba a ce ai ba mu notice ba, an ce a rusa gidajenmu. Na ce to ni yanzu an ga bakin jini da muka yi, saboda tsakani da Allah mu dai muna Dauda. Duk wanda ai yankin ƙasar Rawaya ya san ni dan PDP ne da magoya bayana. To yawanci yan APC din to sun yi mu yawa. To amma akan PDP da a garin babu abubuwan da ba su iya haifar mana da suna bakin ciki. To amma don mun ban mu Allah iko, saboda abin da ya samu ka tattake mun ka jajirce ga Dauda, saboda tsakani da Allah ba a taɓa gwamna wanda zai taimaka ma talaka kuma mai kishin ƙasa ta mai kishin gari ne irin Dauda. To shi an mahalin har mu mun tattake, na ce ko da za a kore ni ga gidan nan, ba a bani ko sisi ba, an dai an shi man gona na dangana, kuma ina nan ina neman abin da na ce, kuma alhamdulillah. To ba zan iya barin Dauda ba tunda dai ya kwatanta gaskiya, ina nan baya ne da izinin Ubangiji. To kuma muna roƙo don Allah don Annabi a bincika a gani wurin gara sun ka dawo suka sun su ƙara iba. To shin da sa hannun gwamnati an ka dawo a ƙara iba hilin airport ko ba da sa hannun gwamnati ba? Shine muka san da Allah a taimaka mana a bincika a gani, don na san gwamna babu yadda za a yi gwamna ya ci ma mutum musulmi mutunci ba shi ya ci ma kai ne ba. Yana da wannan adalcin, don mutum ne adali kuma wanda ilalle asalin shi kowa ya san asali ne, babban gida ya hito, kuma akwai taimaka ga shari'a tun duniyar da mu mun san asali ne, mun san taimakon duk da sun kai tun asali.
To bayan sun zo suna ci gaba da share ko wayannan gonaki ko mene, me sun ka ce za su yi a wannan?
Su kawai ya san ce mu ba su hili, wai hilin aka son a gani.
Yan wace ma'aikata ne?
Zaget.
Zagis.
Eh.
Zamfara State Geographical Agency kenan ko system.
Eh. Eh.
To muna godiya.